Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. A ci balbal kashi na 10. Ta karɓi saƙon tana faɗin, "Je kicin ki ɗauko kujera." Tana so sakai ta ce, "Ni tafiya ma zan yi, anti. Inna ta ce kar na daɗe." Sa ƙafa ya hankaɗe ta ta faɗi ƙasa, ta riƙe ƙugu tana washe Allah. Cikin faɗa ya ce, "Faɗa min gaskiyar abin da ya faru ɗazun." "Ni yaya ba abin da na sani, abin da ka gani shine abin da ya faru." Riƙe kunnenta anti ta yi tana murɗawa ta ce, "Wallahi ki buɗe baki ki faɗa mana gaskiya ko mu haɗu mu biyun nan mu miki mugun duka in na bata kusa, bare ta hana mu dukanki." Ta sani tsaf za su yi mata fiye da hakan ma, kuma babu wanda zai karɓe ta daga hannunsu, gara ta faɗa musu gaskiya. "Amma don Allah idan na faɗa kar ku faɗa wa inna, kuma kar ku dake ni." Tsawar da ya daka mata ne ya sa ta fara magana babu shiri, ta faɗa musu duk abin da ya faru. Ai ko rufe baki ba ta ƙara sayi ba, ya hau kanta da duka, tana ihu tana kiran inna. Amma kamar tana ƙara zuga shi. Anti ta janye ta tana faɗin, "Bar ta haka, ai ko yanzu ta lallasu, sha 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 kawai. Kai kuma sai ka dinga nazari da sa hankali kafin ka yanke hukunci." Hankalinsa ya matuƙar tashi, yanzu ta ina zai fara wajen bata haƙuri? Nana ta bi hanya tana kuka, anti ta ce, "Idan kika faɗa inna abin da ya faru, Allah da kaina zan sa mayafina na je gaban innan ne miki dukan da sai kin kwanta a asibiti." Bata ce da ita komai ba, ta bar gidan tana musu Allah ya isa a ranta. Bayan sallar isha suna zaune a falon Daddy, ta ɗora kanta akan cinyoyinsa, ya shafa kanta yana faɗin, "Nafisa, bana son kina sawa kanki damuwa. Hakika ban ji daɗin irin zaman da kike a gidan mijinki ba. Sai dai na yi farin ciki tunda har ba kya fuskantar matsala daga mijinki. Yau ne kuka fara, kuma dama abu ne da ba kowanne ɗa ba zai yarda da hakan ba." Ɗago kanta tai tana kallonsa ta ce, "To amma Daddy, me yasa ba zai saurare ni ba? Sannan me yasa ba zai min adalci da uzuri ba? Ya san ba zan taɓa yin hakan da gangan ba." "Eh, wannan ne laifinsa kam, amma dai ki yi haƙuri. Ki masa uzuri, ya zo har ofis ya faɗa min komai kuma ya bani haƙuri. Kin ga ki yi haƙuri ki koma ɗakinki. Dama rayuwar aure rayuwar haƙuri ce. Kowanne aure da irin ƙalubalen da yake cikinsa. Ke ki gode wa Allah da matsalar taki daga uwarsa da 'yan uwansa ne. Wata har mijin ta rasa samun soyayya da kulawarsa sai tarin matsaloli." Sosai mata nasiha Momi, duk da ba hakan ta so ba. So ta yi a bar shi sai sun yi nadama, amma ganin Daddy ya ƙi bata goyon baya ya sa ta bi bayansa wajen rarrashin Nafisa. Bata ja ba, ta amince za ta koma. Karfe 9 ya zo gida, Daddy ya haɗa su ya musu nasiha sosai kafin suka tafi a motarsa. Tata motar da safe direba zai kai mata, tun a mota ke ta mata magana daban baki, amma kalma ɗaya ta ƙi ta furta masa har suka je gida. Hakan ya sa cikin zulumi da ruɗani. Tana ban ɗaki ta jiyo muryar maƙociyarta tana magana sama-sama. "Aisha, Aisha, kina ina?" Da sauri ta yanke uzuri ta fito, cikin tsoro take tambayar ta. "Lafiya? Suwaiba, me ya faru? Kina nan zaune cikin gida ana shirin halaka miki a? Na fito zan je wajen kitso. Na ga Idris ɗan gidan Inno mai waina ya sa ‘yarki Husaina a cikin ɗakinsa ya rufe." Zuciyarta ta ba da dum. Ta yadda butar hannunta tana kallon Suwaiba sagaga kamar wata sakarya. Bata ma san wannan irin yanayi take ciki ba. Riƙo hannunta ta yi, "Zo mu je ki gani da idanunki, don cewa ne sai na zo na kai ki, don kar a zata sharri ne musu." Duk wata laka ta jikinta ta daina aiki, hakan ya sa ta kasa koda daga kafarta, ballantana har ta iya tafiya. Suwaiba ta ja ta da ƙarfi suka fito, duk da gudun da suke, haka gidan babu wani nisa a tsakaninsu, amma gani take ya matuƙar yi musu nisa. Gani take tamkar ba tafiya suke ba, wani irin nauyi take ji akan zuciyarta, tamkar an ɗora dutsen dala an ɗora mata a kai, haka take ji. Ɓangaren Aminu. Da yamma daga majalisa gidan su Rahima ya nufa, ya tuna tun farkon haɗuwarsa a waya yake so su haɗu, amma sam ta ƙi yarda. Koyaushe tana kawo masa wani uzurin. Hotonta ma ta turo masa taƙi, ganin hakan ya sa kokwanto ya shige shi, Ya ji gara su rabu saboda yana tsoron kar a zo da matar mutane yake soyayya, matsala ta biyo baya bayan wacce yake ciki. Hakan ya sa ya fara yin baya da yin waya da ita da kuma chat. Ta nuna masa damuwarta, bai ɓoye mata ba, ya faɗa mata abin da yake tunani. Lokacin da ya faɗa mata, dariya ta masa tana faɗa, "A bayan labai, ka daina barin irin wannan tunanin yana zuwa ma. Son da nake maka ba zai bari na cutar da kai har hakan ba. Ka yarda da ni." Ya gyara kwanciyarsa kan katifa ya ce, "Idan har kina so na yarda da ke, to lallai ina buƙatar mu haɗu. Hakan kaɗai ne zai share min tantamar da nake." Cikin murmushi ta ce, "Shikenan, na baka dama. A duk sanda ka shirya ganina, to ina maraba. Koyaushe ni a shirye nake da na ganki, don haka yau ina buƙatar ganinki." "An gama, yallaɓai." Ta ba shi kwatancen gidan yayanta, kasancewar kwana 2 tana gidan nasa. Shi ya sa daga majalisa ya kama hanyar zuwa wajenta, don baya son ya koma gida Na'ima ta ɓata masa rai. Yana ƙarasawa ƙofar gidan ya kashe mashin ɗinsa ya kira wayarta, jim kaɗan ta ɗaga ya faɗa mata yana ƙofar gida. Ta sa aka shigo da shi ɗakin babban ɗan yayanta da yake cikin soron gida. Ya zauna akan 'yar ƙaramar katifar yana duba wata jarida da ya samu a ɗakin. Sallamar ta ya jiyo ya amsa mata yana mai kallon ƙofar. Ta shigo ta yi kwalliya mai ƙayatarwa, sai ƙamshi take zubawa. Ƙur ya mata da idanu wanda tsananin tsoro da mamaki suka rufe shi. Wannan ce dama yake waya da ita? Ya yi wa kansa tambaya yayin da tsananin mamaki ke ƙara samun mazauni a fuskarsa da kuma idanunsa. Gidan Abdulhadi. Da safe ta tashi ta haɗa masa karin kumallo, duk abin da ta saba yi masa bata fasa ba, sai dai san babu annuri a tattare da ita. Gaba ɗaya ya yi wani iri, duk sai ya rasa sukuninsa. Ya rasa ta ina zai bi don ya shawo kanta. Jiya da daddare suna dawowa ta rufe kanta cikin ɗaki, bare har ya samu ya rarrashe ta. Yanzu kuma babu fuska. Bayan ya gama shirinsa ya shigo ɗakinta ya same ta kwance akan kujera tana kallon TV. Ɗaga ƙafafunta ya yi wa kansa wajen zama, sannan ya ɗora ƙafafunta akan cinyoyinsa. Janyewa ta yi ta tashi daga kwanciyar ta zauna tare da matsawa daga kusa da shi. Murmushi ya yi kafin ya sake matsawa dab da ita, ya haɗe fuskokinsu waje ɗaya har suna shaƙar numfashin juna. Cikin tausasa murya ya ce, "Ki haƙuri Nafisa, haƙiƙa na sani ban kyauta miki ba da har na kasa sauraron ki ko karɓar uzurinki. Na tuba, ki yafe min, ba zan sake yin wannan kuskuren ba." Kuka ta fashe da shi, cikin kuka ta ce, "Ban taɓa tsammanin hakan daga gare ka ba. Ashe akwai ranar da za ta zo da za ka buɗe baki ka kore ni da kanka? Ko a mafarki ban taɓa zaton faruwar hakan ba, Abdul. A tunanina duk wanda zai san halina da abin da zan iya da wanda ba zan iya ba a bayanka yake. Sai gashi da kanka ka yarda zan iya aikata wacce nake mata kallon uwa abin da kake tunanin na yi." Sanya bakinsa ya cikin nata ya rufe bakin magana, sai da ya tabbatar da ya kawar da kukan, sannan ya cire bakinsa a nata ya sa harshe yana lashe hawayen da suke kwance a fuskarta. Ya kai bakinsa daidai kunnenta yana yi mata magana cikin raɗa da ƙara lallashinta. Limshe idanunta ta yi tana jinta cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Bata san wannan irin so take yi wa mijinta ba. Abin da kawai ta sani, Abdulhadi mutum ne da iya tafiya da zuciyar mace da iya soyayya da kuma tarairaya. Tuni ya mantar da ita ɓacin ran da yake tare da ita. Daga can ɓangaren su Aminu kuwa, tsayawa ta daga ƙofa tana murmushi ta ce, "Ka yi mamaki ko? Dama na san hakan za ta faru, shi yasa na ta jin tsoro, domin ba na son abin da zai sa na rasa ka, domin ina matuƙar ƙaunar ka. Allah kaɗai ne shaidata. Ina kuma addu'a da fatan za ka karɓe ni ba tare da duban ko ni wace ce ba, ko duba wata alaƙa can daban." Janye idanun sai daga kanta, haƙiƙa ko shi da yake namiji baya jin yana da ƙarfin halin yin abin da ta yi. Sannan shi bai san me zai yi ba. Zama ta akan kujera wacce ita kaɗai ce a cikin ɗakin, kayi shiru cikin ajiyar zuciya ce. "Ke haƙuri, ni ban san me zan ce ba Rahama. Ya kike tunanin idan har ƙawarki ta ji cewar muna tare, me kike tunanin zai iya biyo baya? Na sani abu ne da zai zo mata a bazata, amma hakan Ai ba haramun ba ne ƙawa ta auri mijin ƙawa, kuma ba kai na farau ba. Sannan na san irin zaman da kuke da ita, sam ba daɗinta kake ji ba. Ta juya idanunta tana ƙoƙarin shigar da idanunta cikin nasa, ta tausasa murya ta ci gaba da magana. Ni kuma a shirye nake da kawo farin ciki a cikin zuciyarka da kuma rayuwarka. Ta zan amince da kalamanki bayan ƙawayen juna ne ku, kuma dama masu iya magana sun ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ma'ana dai duk tarayyar da kaga ta zo ɗaya to hali ma ya zo ɗaya. Wannan faɗar Annabi tsira ne sallallahu alaihi wasallama. Kin ga kenan ba zan yarda na ƙara wa kaina matsala ba. Ki haƙuri mu yanke alaƙar mu daga nan. Ya miƙe tsaye, ita ma ta tashi ta sha gabansa cikin raunana murya ta ce, ka bani matsuguni a zuciyarka Aminu, ka bani dama zan tabbatar maka da muna da bambanci, halinmu sam ba ɗaya ba ne. Kawai dai Allah ne ya haɗa jininmu, amma ba don halinmu ya zo ɗaya ba. Shiru yayi yana kallonta cikin nazari. Shikenan, za mu yi magana, yanzu zan tafi. Ba zan hana ka tafiya ba, amma ka bari yanzu za a kawo ma abin sha. A'a, ki bar shi, na gode. Yana gama faɗa ya fita gefen ta fita daga ɗakin. Ko a jikinta ta koma cikin gida, ranta tana jin komai rintsi, ba za ta bari ta rasa shi ba. Domin tun kan aurensa da Na'ima take son shi, kawai dai ba yadda za ta yi ne, yanzu kuma ta samu dama ba za ta bari ta yi wasa da ita ba. Tafe yake a hanya yana mamaki duk kusancin Rahama da Na'ima a ce tana mata haka. Ko da yake ai laifin Na'ima ne, dama duk wacce take biye wa ƙawa tabbas wata rana sai ta fuskanci hakan, tunda ya taɓa dawowa ya samu Rahama na ba ta shawarar banza a kansa, sam ba su san ya shigo gidan ba har ya fita suna ɗaki tana kitsa mata huɗubar sheɗan. Yana ji a ransa lallai wannan wata dama ce samu, ba zai yi wasa da ita ba, duk da har yanzu bai san me zai yi ba. Daga can ɓangaren su Aisha kuwa suna zuwa suka tura ƙofar a rufe take, ihu Aisha ta sa tana faɗin, ka buɗe, na ce ka buɗe, kar ka illata min rayuwar yarinya. Wayyo Allah na, don Allah ku taimaka min jama'a. Tana magana tana bubbuga ƙofar da ƙarfi. Idris da ya tuɓe wa Husaina kaya ya cire nasa, ganin shi ta yi tsirara sai ta ji tsoro. Yarinya ce 'yar shekara 9. Me wannan? Me za ka min? Janyo ta ya jikinsa cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, ke ba komai ba ne, ba na ce zan dinga baki abinci kullum ba, sannan na dinga siya miki chocolate irin wanda nake baki kullum. Ta gyaɗa kai tana dariyar farin ciki. Ya kwantar da ita akan yaloluwar katifarsa, kawai ya je ihun Aisha da bugun ƙofa kamar za a ɓalla ƙofar. Ya tashi a ruɗe yana neman tufafinsa, a birkice ya ɗauki wandonsa yana ƙoƙarin sawa, ruɗewa ya sa ya rasa ta ina zai sa. Husaina tana jiyo muryar mamanta, ta tashi domin ta buɗe ƙofa ta kasa buɗewa, ta juyo ta kalle shi ta ce, buɗe min ƙofa, momi na a waje. Ihun da Aisha take yi ya sa jama'a suka taru, har uwar Idris tana masifa, lafiya aka tsaya ƙofar ɗakin yaronta ana musu hayaniya. Ku taimake ni, zai halaka min yarinyata, ‘yata tana ciki ya rufe, ya ilahi ka kamun ɗauki. Wasu samari biyu majiya ƙarfi suka sa ƙarfi suka ɓalla ƙofar, kasancewar ƙofar katako ce kuma ta ji jiki. A kiɗime ta faɗa ɗakin ta rungume Husaina tana wani irin kuka mai cin rai. Mazan unguwar suka hau dukan Idris da ya samu ya sanya wandonsa yana ƙoƙarin kare kansa, amma ya kasa. Mahaifiyarsa kuka ta sa tana faɗa, Idris ka cuce ni, wannan wace irin masifa kake so ka janyo min? Wannan wani irin abin kunya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta shiga duba Husaina tana faɗa, bai dai miki komai ba ko? Zuru Husaina ta mata cike da tsoron abin da za ta mata. Suwaiba ta ce, Inno, ko mai Idris ya ai laifinki ne. Komai aka ce miki yayi na rashin da'a da irin yadda yake lalata yara karyatawa kike. Kina ganin sharri ake yi masa. Shi kuma ɗan yau idan ka ce za ka goya masa baya akan komai ka ce baka ganin aibinsa, tabbas wata rana sai ya kai ka ga abin kunyar da zai iya yin silar da za ka rasa ranka. Yanzu dai gashi dubinsa ta cika, kuma babu wanda zai ƙaryata ko ki ƙaryata kamar yadda kuka saba. Ino bata ce da ita komai ba sai kuka take.
Aisha tana kuka tana mairo da Husaina tufafinta, ta riƙe hannunta ta kalle su ta ce, "Ku rabu da shi kawai, kowa ya da kyau zai ga da kyau, idan ma kishiyar hakan yayi zai gani. Duk abin da mutum ya shuka shine zai girba. Alhamdulillah da Allah ya kare bai mata komai ba." Cikin samarin suka ce, ina su sai sun gaishe ga hukuma, idan ita ta yafe su ba za su yafe ba, domin suna da ƙanne da 'yan uwa mata. Ƙyale shi kuma kamar an ba shi damar ya ci gaba da lalata musu yara ne. Bata iya cewa da su komai ba bayan godiyar da ta yi ba. A duniya tana jin ba ta da tamkarta, domin da wata ce shiru za ta yi har sai mai afkuwa ta afku. Suna zuwa gida ta sa ta ɗaki ta rufe, ta ɗauki wayar caza ta dinga dukanta. Husaina tana ihu, ita ma tana kuka tana faɗa, "Rashin jin naki har ya kai haka Husaina, me yasa baki da haƙuri? Duk yadda nake ƙoƙari da hana cikina domin ku, gashi ban tsira ba. Wannan wace irin masifa ce? Faɗa min tun yaushe kike shiga ɗakinsa? Bayan shi sai wa kike zuwa ɗakinsa?" "Wayyo momi, na tuba, wallahi ba zan sake ba, wayyo momi." "Don ubanki zaki faɗa min tun yaushe yake kiranki ko sai na kashe ki?" Cikin kuka da shashshekar murya ta ce, "Zan faɗa, zan faɗa wallahi. An yi kwana haka?" Ta nuna mata hannu, kwana 10. Cikin ruɗewa ta ce, "Faɗa min me yake miki?" "Chocolate yake bani kuma yana bani abinci, sai kuma ya dinga ta." Ta yi shiru tana kallon Aisha. "Ke nake saurare, sai kuma me?" "Momi, yana taɓa min nan." Ta nuna mata ƙirjinta na shanunta da komai bai fara fitowa ba. "Bayan nan kuma fa?" "Babu momi, nan kaɗai ne." Ta daina dukan nata, ta riƙe kafaɗarta tana mai tausasa murya ta ce, "Faɗa min gaskiya Husaina, bayan nan ba inda yake taɓa miki?" Cikin gyaɗa kai ta ce, "Wallahi momi babu." Cikin zubar da hawaye ta ce, "Me yasa zaki min haka Husaina? Ba kya tausayi na ne? Da matsalar babanki zan ji ko da taki matsalar? Ko so kike na mutu?" Da sauri ta gyaɗa kai. "To me yasa rashin jinki yayi yawa? Na sha faɗa muku ko da wasa kar ku zauna kusa da maza ko ku bari su taɓa ku. Ciwo ake kamuwa da shi kuma wuta ake saka mutum, ko ban faɗa muku ba?" "Kin faɗa mana momi, yunwa nake ji. Shi kuma yana bani abinci mai daɗi na ci na ƙoshi, amma wallahi ba zan sake ba." "Za ki ci mai daɗi, amma idan kin mutu wuta za a saki, idan har kika sake barin wani ya taɓa ki." Rungume Aisha tai tana kuka tana faɗin, "Ba zan sake ba momi, ba na son wuta, na tuba, na daina. Ko yunwa za ta kashe ni ba zan sake zuwa ɗakin shi ba." Rungume juna suka yi suna kuka mai ban tausayi. Hassana tana zaune ƙofar ɗaki rungume da ƙaramar ƙanwarsu tana kuka. Ihun da 'yar uwarta take yi yana ɗaga mata hankali. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.